Tambaya ta 48, yaya aka fara yin da'awa a fili, ma'ana kiran addinin musulunci a bayyane, kuma bayan da an fara yin sa a ɓoye ne a sirrance? An fara da'awa ta musulunci ne a fili lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya da Allah yake cewa wa anzir ashiratakal aqrabin, kamar yadda ya zo a cikin suratul shu'ara aya ta 214. Ma'ana ka yi gargaɗi ga danginka wanda suke na kusa. Aka umarci manzo Allah ya fara tara iyalansa da danginsa na kusa, ya bayyana musu da'awa ta musulunci. Ya zo a cikin hadisin Aliyu radiyallahu anhu yake cewa yayin da wannan aya ta sauka, faɗin Allah da yake cewa wa anzir ashiratakal aqrabin, manzo Allah sai ya tattara iyalan gidansa, ya tattara iyalan gidansa baki ɗaya, sai aka samu mutane guda 30 suka zo, aka ci abinci, aka sha abin sha, aka ci aka sha. Bayan ya gama, sai manzo Allah an gama cin abinci sai yake ce musu, to waye zai lamunce a gare ni, ya lamunce addini na da kuma abin da yake na alƙawari na, in zamto tare da shi a cikin gidan aljanna. To sai da aka zauna aka ci abinci, aka nutsu, aka sha ruwa, to sai manzo Allah ya ce ga saƙon da na zo muku da shi, waye zai amince da addinin da na zo da shi, da alƙawarin da na zo da shi akan abautawa Allah shi kaɗai? In kai wannan za ka kasance tare da ni a gidan aljanna. To wannan shine kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ahmad ne ya rawaito wannan hadisi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake kiran wannan al'umma karo na biyu, ya sake tara su bayan wancan mutane 30 din. To sai Abu Talib ya ce da shi bayan ya gaya musu saƙon musulunci, ya ce wallahi ya ma'aikin Allah, zan ci gaba da kiyaye ka da hana duk wani wanda zai cutar da kai, amma ba zan iya, zuciyata ba za ta yi maka, ba za ta iya maka da'a akan addinin ka ba. Ina nan akan addinin Abdul Muttalib, ba zan bar addini na ba, amma duk da haka zan ci gaba da baka gudunmawa ta kariya. Duk wanda zai baka cikas a cikin da'awarka ko a rayuwarka, zan yi ƙoƙari in ga na kare ka. Tambaya ta 49, menene hikimar da ta sa aka fara yin da'awa da mutanen gidansa, tunda sa aka fara yi iyalin gidansa kafin ma a fita waje a gyara gida tukunna? Ibn Hajar yake cewa hikimar ko kuma sirrin da ya sa aka fara yin umarnin, ma'ana aka fara da'awa da mutane na gida, shine cewa hujja ce ga wannan mutanen na gida. Idan aka ma'ana suka karɓi musulunci, to wani zai yi abu, zai ga abun koyi a tare da su. Amma yayin da aka ce yanzu mutanen gida an bar su an tafi na waje, mutanen waje ana kiransu, to sai su ce shi mutanen gidansa ma ba su karɓi da'awar da ya zo da ita ba, ashe ba gaskiya ba ne. To da haka mu ma ba za mu karɓa ba. Amma dalilin da yasa sai aka fara yin gargaɗi ga mutanen gida, suka karɓi musulunci suka yarda da shi, daga nan sai ya zamto abun koyi da mutanen waje. Wannan yana daga cikin hikimar da aka faɗa ta sa aka manzo Allah ya fara da'awa ga mutane na gidansa da iyalan kuma da suke danginsa kafin a fita waje. Tambaya ta 50, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata bayan wannan da'awa da yawa mutanensa na gida da kuma iyalansa? Sai abin da manzon Allah ya aikata bayan ya yi wannan al'amari shine ya nemi alƙawari daga wajen Abi Talib akan ya kiyaye shi, ya ci gaba da ba shi kariya, kuma Abu Talib ya karɓi wannan alƙawari. To sai manzo Allah ya je tsaya akan Safa ya fara da'awa. An fito waje kenan bayan an gama da gidan, sai ya hau kan dutsen Safa. Ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas, manzo Allah yake cewa, Allah madaukakin sarki yake cewa yayin da aka saukar da wa'anzir ashiratakal aqrabin, yake cewa sai manzo Allah ya fita har sai da ya je ya hau kan dutsen Safa, ya buɗe murya da ƙarfi yake cewa ya ku mutane na. Saboda haka sai suka ce waye wannan da yake magana? Sai suka taru zuwa gare shi, sai suka ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya ku al'ummata, ni fa mai gargaɗi ne a gare ku. Ya kuke gani cewa idan na ba ku labari cewa na ba ku labarin cewa taguwa ko raƙumi zai fito ta cikin wannan dutsen, za ku gasgata ni? Cewa wani dutse ya nuna musu na wannan safa ɗin, yake cewa to ya ku mutane na, yanzu idan na ce muku na ba ku labarin cewa Taguwa ko kuma raƙumi zai fito ta cikin wannan dutsen, za ku yadda, za ku gaskata ni? Suka ce ai ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba ya ma'aikin Allah, don haka za mu yadda. To sai ya ce musu, ya yi amfani da wannan dama, sai ya ce to ni fa mai gargaɗi ne a gabanku akan wata azaba mai girma nake muku gargaɗi. Abu Lahab sai ya ce, ya gaya masa baƙan magana, ya ce dama dan wannan abun ka haɗa mu. Don haka sai ya zazzage shi, gaya masa baƙaƙen maganganu. Sai manzo Allah ya sauka daga kan Safa da Marwa bayan an gama wa'azi da sauransu. Sai Allah ya saukar da aya dan a kare annabinsa, a mai masa da martani akan abin da Abu Jahal ya gaya masa, Abu Lahab kai, abin da Abu Lahab ya masa. Sai Allah yake cewa tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu malu wa ma kasab, zuwa ƙarshen wannan aya. To wannan shine hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. To sai manzo Allah yake ce musu a wannan lokaci, za ku gasgata ni da labarin da na muku da shi? Suka ce ƙwarai kuwa, mun taɓa samun ka da ƙarya bayan ma'aikin Allah. Kuma suka gasgata shi, suka karɓi saƙon da ya zo musu da shi. To wannan shine abin da ya faru a wannan lokaci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.